Lamarin shugaba, wasu abin da suke ɗauka tarihi ne da aka yi shi shekara 1000 da ya wuce. Kar ka ɗau wannan layi. Allah yanzu ake lamarinsa, yanzu yake lamari, yanzu yake tasarrufi. Shine zai ce za a taho da lalloki na 'yan aljan na 'yan wuta sun fi 70,000, za a kai su wutar jahannama a zuba su a ciki. Yana tsakiyar ana kaiwa a filin kiyama, ina dawowa zai ga mala'iku sun ɗebo tarago tarago na 'yan wuta, za a kai su a zuba su. Za Allah ji kiransu, ina za ku kai waɗannan? Dan duk 'yan wuta ne, an gama masu hisabi nan ta kowace Allah ne sun yawan inda suke ciki. An ce a ji jahannama a juye su. Allah ya ce a'a, kuma da su aljanna in ji ni. Wasu ma suka ce wannan shine al-maqamul mahmud, ko kai su aljanna su su ba kuma yadda za a yi kuma. Inda kai Allah yana cewa sirrin maliki yawmiddin billahi, to wai kana ana ce da kai maliki yawmiddin, wai jira kake ka ga wani sarki ko wani abu a filin shugaba ne ma. Eh, mulkin wannan rana sai annabi zai ce ni ne Ibrahimu, kuma ni ne na dinga addu'an nan cewa rabbana wa ba'as fihim rasula yatlu alaihim ayatika. To me kake so Ibrahim? Kake so nake ka sa na kusa da kai. Ce kuma kusa da ni kawai. Ba ta shiri ne na Allah, shiri ne na Allah jama'a, shiri ne na Allah. Ta wata ‘yar uwa shekaran jiya ta yi min waya ta gigita ni, sai ta aiko min da turare mai yawa, ta ce kai min addu'a. Ta ce kwanan nan na gamu da wani abu, na tashi na ji ba zan iya tashi ba, ga baki ɗayan jikina ya mutu, stroke ya kama ta, ba wai tsarin jiki ba fa, ta daina motsi mutlaka shikenan. To ita kuma al'adarta salati ne aikinta, kullum annabi take wa salati, kullum annabi take wa salati. To tana wannan kwancan, yadda ya karama sai ta yi mafarki, ta yi mafarki ga wani farin balarabe ya ba ta magani a hannunta, ya ce je ki kai wa babanki. Ta ce wane in jiwa? Sai ya faɗi sunansa. Ki gaya mata ya ji shugaba Muhammadu. Billahi lazi in ka ganta ba za ka ɗauka mata taɓa yin zazzaɓi ba yanzu. Ta warke mutlaka. Ta ce ba wata alama da za ta taɓa nuna ma ta taɓa yin wannan rabin wannan ciwon ma ba ta taɓa yi. Ta gaya mata ta ce na yi mafarki da wani farin balarabe. Ita ko ya karama ce yarinya. Ya ce in kawo miki wannan magani. To amma a mafarkin ya bata. Saboda haka tun da ta tashi ta tara ita kuma ta warke.